Ka gan shi ko 3 kg ne ga nan ciki.
Hukumar samar da hasken wutar lantarki a karkara ta jihar Katsina ta bullo da sabon tsarin mayar da ababen hawa da ke amfani da man fetur zuwa masu amfani da iskar gas da kuma hanyar samar da caji da za su iya amfani da shi. Bullo da tsarin na zuwa ne daidai lokacin da tsadar man fetur ta saka al'umma halin yanayi da takura sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi tun bayan karɓar ragaman mulki a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. Shugaban hukumar, Injiniya Abubakar Abdullahi Matazu, ne ya sanar da bullo da tsarin na mayar da ababen hawan zuwa masu amfani da gas a yayin wata fira da ya yi da Jakadiya a ofishinsa da ke hukumar, inda ya bayyana nau'ikan ababen hawa da injina da ke amfani da man fetur da suka juya zuwa masu amfani da gas.
Za ta yi saving energy ɗin a cikinta, ka gane nufi na ko? Za ka yi aiki na awoyi ko kwana 2 haka kafin ka ƙara caji. Wannan electric kenan. Amma wancan na jiya da muka yi, mun yi shi CNG ne, ka gane ko? Abinda ake nufi da CNG is compressed natural gas, ka gane ko? So abin hawa ne wanda yake amfani da fetur ko diesel, za ka yi converting din shi ya koma mai aiki da CNG, that is gas ɗin kenan.
Injiniya Matazu ya ce yin amfani da gas ɗin akwai sauƙi sosai idan aka kwatanta yadda ake saka kuɗi masu yawa wajen sayan man fetur da za a yi amfani da shi ga injina ko ababen hawa. Yana mai cewa maimakon mutum ya sha man fetur na ₦6,000 a rana ɗaya, in ya yi amfani da gas, wannan kuɗin za su iya ɗaukar shi zuwa tsawon kimanin kwanaki 14 idan yana amfani da keke napep.
Trying akwai keke napep da muka yi converting based on my survey da muka yi survey muka duba, yana shan man 6,000 a rana. To ya kamata man 6,000 na idan zai sa gas na wannan 6,000, ya kamata a ce ya mai sati 2. So wannan kuɗin da kake siya na fetur na 6,000 ɗin nan, to zai ma sati 2 kana amfani da shi idan da CNG ne, idan gas ne. Ka gane nufi na ko? So a samun mutane sauƙi na al'amuran rayuwa is very very important, da kuɗin mai ya zo ya escalating, ya yi sama haka da yawa.
Abubakar Matazu ya bayyana cewa nan gaba kaɗan hukumar za ta buɗe wurare uku a dukkan shiyoyi uku da jihar ta Katsina take da su, da suka hada da Funtuwa da Daura da kuma Katsina, a cikin farashi mai sauƙi ta yadda kowa zai iya biyan kuɗin da za a mayar masa da abin hawa ko injinsa zuwa mai amfani da gas.
To wannan hukumar nake maka magana, center ɗinmu da za mu buɗe a Daura da Funtuwa da nan office nan ne na Katsina zone ko, za mu riƙa converting motoci to gas, za mu yi converting mota to electric, za mu yi converting napep, already ka riga kun gani sample jiya mun yi launching anan, to CNG, za mu yi converting napep kuma to electric. Ka gane ko? A wa'innan center ɗin ta guda uku za mu tashi mai wani abu.
A ɓangaren samun sauƙin haɗari kuwa, injiniya ya ce gas ɗin ya fi man fetur sauƙin haɗari, don haka mutane su saki jikinsu su daina tsorata tare da tunanin gas ɗin zai zama wata matsala a tare da su.
Yanzu tukunyar gas da ka sani, ka ɗauke ta ka jefa ta cikin wuta mai ci, ka gane, za ta iya zama wurin awa 2 ma ba abin da zai yi, saboda akwai safety. Ka gane nufi na ko? Ba abin da rana zai mata, ba abin da ruwa zai mata, ba abin da wani zai mata. Ka gane nufi na? Kai bol da ita ta fita cikin wuta, zo ta fita, ka je ka ɗauki abin ka je ka cigaba da aiki da ita. So ka ga magana safety bai ma taso ba. Ka gane ko? Amma man fetur ya zaka wurin janareto ma ka tafi da fitilar lagwani ko abu wuta ta tashi. Shi gas cylinder sai ka ajiye shi a kicin ma karkashi, ya daɗe ma shekaru, sai ya wuce a zaro shi a je a sake refilling, a sake mai da. Ka gane nufi na ko? Yawwa.
A ƙarshe ya bayyana ƙalubalen da lamarin zai kasance ya iya fuskanta da cewa matsalar rashin wayar da kan al'umma, ya kuma yi kira ga jama'a da su yi ƙoƙari su bi wannan tsarin don samun sauƙin rayuwa da ci gaban tattalin arziki. Ismail Abba daga nan Jakadiya.